Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir, akwai ƙauna da ba a fahimta ba.
Yanzu duk wani shirin a hannun ka yake. In shiri ya lalace, kai ka ɓaras. Ka tafi da yanzu, ka tafi wannan wajen joyin ɗin kai faki. Ka saka ido, ka raba wasu aikace-aikace wanda zai ɗauki hankalin mutane da kanka. Da zarar ta fito, ka ɗauke ta. Za ta gaya ma inda za ka je. Kuna cikin tafiya, ka kunna wannan sigarin da na baka. Akwai sinadarin saka bacci a ciki. Lalle ka fesa mata. Da zarar ka fesa mata, za ta yi bacci. Ko baya ne ka cilla ta, ni zan wuce fila sai ka tura ita. Ka yi kamar yacce na ce.
Hajiya, na ki je?
GRA za ka kai ni. Okay. Malam, ai wannan iskanci ne da rashin mutunci. Ya za ka kunna min sigari? Kuma ka san bana son warinta.
Haba Hajiya, ki haƙuri, yadda suka yi biyar za ki samu nutsuwa, Hajiya.
Ban gane ba, kana nufin bugar da ni za ka yi kenan?
Hajiya, bugar da ke zan ai da sauƙi ma. Mai gida.
Hello, Jagwa.
Aiki ya kammala kamar yadda ka faɗa. Yanzu kaddararka tana hannuna.
A to normal, hakan ya ƙara so da ita bila.
To, ga nan zuwa gare ka.
Gaskiya yarinyar nan tana matuƙar ƙaunar ka. Sarƙar ta ta gwal ta siyar ta biya ni kuɗin aiki na. Saboda tana so ta tserar da kai daga sharrin mahaifin Afana. Ba dan mun zo mun yi belin ka ba, da tuni kwana za ka yi asibiti, kuma gobe kotu za su kai ka. Ana zuwa tuni babanta ya gama da alƙali, gidan maza za a kai.
Wai barista, yanzu wani irin zamani muke ciki? To kawai barista saboda baya son mu'amala ta da 'yarsa, kawai sai ya ringa neman rayuwata.
Kawai ka yi wa Allah godiya.
Sannan kuma ka yi wa Bestie godiya.
Bestie, na gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya bar ƙauna, kuma ina godiya da irin kulawar da kike bani.
Munir, idan zan ɗauki duka duniyar nan na baka, bana buƙatar ka mun godiya. Saboda kimarka da darajarka a wajena ta fi haka. Ni dai shawara ɗaya zan baka. Na san ba za ka iya cire son Afnan a zuciyarka ba. Amma ka nisance ta, saboda ka tsira daga sharrin mahaifinta. Idan ba haka ba kuwa, yanzu za ka fara shiga bala'i iri-iri.
To ni na rasa gane irin wannan abu. To wace irin jarraba ce wannan ake yi? Gashi kuma ki kanki ma a dalilina ana yi miki barazana da rayuwarki. A dalilin Afnan gashi ana nema a gurɓata rayuwata. To ni ya zan yi da raina?
Munir kenan, alƙawarina yana nan. Muddin ina raye, ba zan taɓa bari wata masifa ta shafe ka ba. Masoyi, kai amfani da shawarata ta nisantar Afnan, za ka ga amfaninta.
Ai wannan kes ɗin ya ƙare, shi dai wani kuma. Yanzu idan ya ji lauya ya zo ya yi belin ɗinsa, zai janye kes. Amma Munir, idan ka ci gaba da bibiya Afnan, zai yi tunanin wani tukun wannan ya faru.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Hello. Hello. Jagwa. Bayan da ba ta tashi ba?
Ka san kanka ƙaramin kai ne kuma kai kogo ne sai da yaƙi. Ka san wannan sinadarin da ka bani yana da ƙarfi sosai, ni kaina dai idan dai horon ka ne kawai isa ma nake iya ɗaukan sa. Kuma na jima na sha wahala kafin kaina ya fara ɗaukan wannan horon. Amma da na gano shi tun da ka bani sirrinsa.
Ke! Lokacin tashin ta yayi.
Nutsuke mai dabba a gabanki.
Malam a gabanki.
Me dabba kai ka sa aka kawo ni nan me na ma?
An san sunana ba a san na ba, ke kuma kin haɗe biyun duka. In kika yi yunƙurin tunanin ko za ki ƙwace, lalle ba za ki iya ba. Za ki wa kanki rauni, kika yi gaddama, bazar da ke zan a nan babu wanda ya san kina nan sai wanda ya halicce mu. Na san kina da tarin tambayoyi kuma duk zan baki amsoshinsu.
Ki nutsu mana, gaban mai dabba yake ba.
Mai dabba me na ma?
Ba wani abu da na fi so sama da kuɗi.
To me yasa kake son kuɗi tunda kai mahaifinka yana da kuɗi?
Mahaifina yana da kuɗi, ai ba ni nake da kuɗi ba. In je in nemi nawa nake so ne, in tara, kamar yadda shi ma ya tara nasa.
To ai kuɗin mahaifinka ai naka ne.
Kin san me yasa na kawo ki nan?
A'a.
Saboda dalilai guda biyu. Na farko saboda wannan yaron naki, wannan saurayin naki. Na biyu kuma ina so in karɓi kuɗi. Na uku, tuntuni da zan iya bazar da saurayin naki. Abin da ya sa na rabu da shi kawai, na yi tunani ba komai ake karɓa da ƙarfi ba. Ina so in baƙanta shi a gurin mahaifinki, ta yacce ko kallon ki bai isa ya sake yi ba. Ina da target a kanki wata rana. Yanzu dai abin da yake a ƙasa shine saurayinki ya kula budurwa ta Bestie. Da ta na tashe shi, amma kamar yacce na faɗa, kisa ba maslaha ba ce ba. Na tsagaita aikata laifuka yanzu saboda wasu dalilai, amma ina son kuɗi. Kuma lalle Kanki nake so in karɓi kuɗin.
Mai dabba, ka yi haƙuri don Allah kar ka cutar da Manir. Na san Besti tana son shi, ni shi kuma yana so na, kai kuma kana son Besti.
Me hakan yake nufi kenan?
Ko nawa ne, ko nawa ne ka faɗa za a baka.
Sha sha sha. Kin taɓa ganin wanda yake kurkuku ya yi belin kansa?
Wanda kake buƙatan kuɗin a gurin shi nake steering ɗin shi. Ko nawa ne zai baka, amma ni na zai fi nashi yawa. Ka taimaka min kar ka cutar da ni, kuma don Allah kar ka cutar da Manir. Ba na so ko fatan jikinsa ya ji rauni. Zama duk abin da kake buƙata, wallahi zan baka ko nawa ne.
Jagwa.
Sa'ima.
Waje wai saboda soyayya take hannu. Zan yi abubuwan da kika ce kamar yadda na faɗa, ina da target a kanki nan gaba. Kin gane?
Ina ji wani target.
Miliyan 5 yanzu nake so.
Wallahi duk mai sauƙi ne.
Miliyan 5 ta yi kaɗan, sai dai miliyan 20.
Haka yake wannan.
Wallahi ji zan iya baka ya.
Akwai alaƙa tsakanin kwalinta da kwalina, saboda haka 5 ɗin nake so. Za ta iya tashi.
Yanda ka ci.
Za ta iya tashi in na karɓa da yawa.
Faɗarka ita ce faɗa.
Kuma alfarma kar ku cutar da Manir dan
Allah ki in kika ƙara ambatan sunansa ke sai na bazar da ke, na cutar da ke. Stupid. Zan sake ki yanzu ki ware. Za ki kawo miliyan 5. Biki sanya aka yi na tura aka ɗauke ki ba. Zan iya banki har gidanku, har ɗakin ki inda kike kwana na sani a gidanku. Idan kika yi ƙoƙari kika bayar da labari wani ya ji me ya faru. Kin san ni ko tun kina ƴar ƙarama ko? Dole ki kawo kuɗin.
Wallahi ba wanda zai jin Allah yadda zan kawo ma kuɗinka. Ba wanda zai san halin da na shiga ciki.
Ya lokance ta.
An gama malam.
Mahaifinki yana gida yana ta jiran ki je. Shi kuma saurayinki yana can cikin zargin mahaifinki. Sai ki san yadda za ki warware kura. Na san za ku yi mamaki me yasa na sake ta ko?
Haka yake wannan.
Akwai dalilin da yasa na sake ta. Ko yanka ta iyayenta za su yi ba za ta gaya masu me ya faru ba.
Tashi ki ware.
Kai wani irin mutum ne wanda idan ya ga mace ba zai iya rabuwa da ita ba? Kana bibiya ta hanyar makaranta, kana bibiya ta hanyar gida, kana bibiya ta hanyar kasuwa. To me yasa wannan bin da kake min ya isa haka?
Ba kya ganin yadda kike ne?
Ka fita a hanyata.
Wannan tsari na ne kuma babu yadda ka iya.
Sai na sa kin raina kanki.
Ni fa kowace hanya zan iya bi. Kina ganin hakan ya dace? Ita ma ba za ta ji daɗi ba.
Ki ɗauka don ƙwatar kaina na yi haka.
Kurmin baki ga mai rabe-raben soyayya, ilimi ne ga mai farautar so. Ni da Muradi Na.
Wannan san bai dace da ke ba. Zuba hawayen nan ni kaɗai zai sanya zuciyata.
Me ke faruwa?
Yayi haka ne don ya cizguna miki. To wallahi komai zai iya faruwa. To wallahi kai ne ka kashe ta.
Kawai kana fakewa da ni ne don ka ja hankalinta.
Amma kuma bata bani haɗin kai ba.
Karfe mun baki.
Ni da Muradi Na.
Ba zan iya ba.
Wani sabon salo ne.
To amma me yasa ba za ki bashi fuska ba?
Da sauran lokaci.
Dole yana da wata manufa. Shine damuwata da shi. To yaya kenan? Ke me yasa baki tunanin da ke yake ba?
Zamantakewarsu a makaranta bata hana su kin yarda da juna ba, sai dai kash Inda gizo ke sakar san maso wani suke fama da ita.
Lafiya?
Cakwakiyar soyayyar tasu tana ɗauke da rugun tsimi daban-daban.
Wai me ke faruwa ne?
Kada ka bawa kanka aiki.
Ko lafiya?
Ba laifi ba ne. Akwai lauje cikin naɗi.
Jewa ta ƙare kenan.
Da gaske yake ko da wasa?
Wannan ba nuna kishi ba ne?
Ni ba na kishi da ke.
Kawai ki rabu da shi.
Ba zan yi soyayya da kowa ba.
Ke baki san zafin so ba.
To zafin son ki da shi ya karɓa miki soyayyarsa.
Za ki ga ta yadda zan karɓa.
Sulhunsu a makaranta ko kan hanya kitsan kwarkwata ne, sai dai masu iya magana na cewa zakaran da Allah na fada cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ni da Muradi Na.
Ba ma zumunci, ba ma taimakon junanmu.
Babu shi babu ƴata.
Ba ita ce kaɗai mace a garin nan ba.
Kar ki gaya min bakan magana.
Zai samu wanda ta fita.
Ba zai samu wacce zai aura.
Daukar nauyin shirin Mustapha Abdullahi Dandume, masu shiryawa Mansur Yusuf Mansho da Haruna Ibrahim Roji, mataimakin mai ba da umarni Aminu Arrahu 747.
Kar ka zo har gidana ka ci min mutunci.
Saboda abin kunyar da miji ke a wannan garin, babu wanda zai ɗau ya bashi.
Babu wanda ya yarda ya aure ka a ƙauyen nan.
Ba da umarni Nura Mustapha Waye, Ni da Muradina.
Sai dai mu yi haƙuri.
Sun aikata zunubi mai girma.
Zan gaya maka.
Ni na san yadda zan yi in shawo kan wannan matsalar.
Da baka faɗa hakan ba.
Idan ka dace ka samu salama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da Muradina. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare a channel ɗinmu mai suna Ɗan Dume TV. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa.
Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande, ba kai baragon maza.
Ba a cin nasara ta hanyar yaƙin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani wannan nasara ita ce a ba alfahari.
Ku banni da shi, ni kaɗai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa.
Sai na tabbatar maka da cewa ba a taɓa ni a kwana lafiya.
Ai daga nan babu inda za ka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma.
Sirbajo.
Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci?
Za ki samu matsala.
Haka kike min fata?
Ba fata ba ne. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa.
Sai ya rama duk abin da aka yi masa.
Kar ki ba shi wannan dama.
Love is a theme. Love is a rhythm.
Kana nufin wannan kuskure ne?
But how is that possible to become an rival arise? On this season 2, we are coming with a new
Ɗanum ya tuma in an dama an daga hannu
To rigar wahala.
blockbuster and the with Saga, Sirbajo.
Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne za ka warkar min da shi.
Ƙarya ne Kande.
A shirye nake don aje maka tarihi na har abada.
Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne.
Kar ka saki ɗaga min murya.
Kai mun shiru, in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin.
Kar ka sake ka kai ni bango.
Yana son labarin asalin Hulani.
Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin Fulatanci ba.
Nashe menene haka?
Ga miɗi mi ada mataki ma ku sanne.
Ni ina bayan ka.
Kada ku kalle ni da bakar fuska.
Dole ne ka fita a sabgarta.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo.
Ba kalau ba.
Me ya faru?
Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi.
Ta yi yawa.
Ba zan ina ba Shatu.
Ba na buƙatar haka.
Ashe ke raguwar zuciya ce da ke.
Sirbajo. Producer Haidar SK. Story C Sharif. Screenplay Abba Harara.
Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Ku barta ta amaya.
Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa.
Ba zai yi ba.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Ina miki fatar haka.
Sirbajo. And directed by G Sharif.
Ja'e waye ma wannan aiki Ja'e?
Ni ne! Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in burma miki wannan wuka.
Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episodes. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.
Rarara Multimedia ke gabatar muku da wani basiri kuma matashin mawaƙi mai tasowa mai suna
Suleiman Andos ne.
Suleiman Andos ya zo muku da wani sabon salon nau'in waƙoƙi.
Rausaya na gani kin zamo ƙarshen zance, ƙara so su gani jama'a su ringa kwatance.
Akwai Samini Fotanki.
Ko da yaushe ba nan ina tunatuni, ki taimaka min ki kyala batun wani. Tunanina soyayya, baccina soyayya, mafarkina soyayya, kin sace tunanina.
Diyar Hausawa, farar mace, cin fuska da dai sauransu. Kuɗin ji ɗanɗano jiran rabo ga wata waƙa mai taken Mai Ɗan Kwali.
Zo mu rausaya, a'a a'a soyayya, zo mu zagaya tawa duniya, zo mu rausaya soyayya, zo mu zagaya tawa duniya, ke mai ɗan kwali.
Wannan kundi mai suna Mai Ɗan Kwali ya ƙunshi waƙoƙi guda 18, wato audio album. Za a saki wannan kundin waƙoƙi mai suna Mai Ɗan Kwali ranar 15 ga watan uku shekara ta 2021.
Nasara samun yardar ka ne, ƙauna ta bi jiki. In na kasance kullum tare da kai, raina zai yi fari.
Bani biɗar wani ya raɓe ki ya samu gata. Ke ɗaya ce kwal a ruhi na, zan kira ki da sunana.
Wanda ya ɗauki nauyin wannan kundi, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Sannan kuma masu kallo da saurare, bidiyon wannan waƙoƙi na Mai Ɗan Kwali za su dinga zuwar muku duk sati biyu waƙa ɗaya ɗaya bayan ɗaya a YouTube channel mai suna Suleiman Andos TV. Ku danna subscribe sai ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon na Mai Ɗan Kwali da zarar mun ɗora.
Domin neman ƙarin bayani ko kuma magana da wannan mawaƙin kai tsaye, za ku iya tuntuɓar wannan lamba kamar haka: 08139000501.